Mansura Isa ta bayyana wani ɓoyayyen lamari da ya faru da ita wanda bata fito ta faɗa ba sai a yanzu. Sanin kanku ne cewa mutuwar auren Mansura Isa da Sani Danja tun a baya ya faru, wanda yanzu haka ita Mansura Isan da Sani Danjan ba sa tare, auren nasu ya rabu. Sai dai akwai wata tattaunawa da BBC Hausa ta yi da ita a cikin wannan satin, wanda a nan ne Mansura Isa ta tono ɓoyayyen lamuran da suka faru da ita a harkar aurenta, wanda yanzu nan za mu bayyana muku abin da ya faru. Sai dai kafin nan, yanzu haka muna ƙasar Egypt, wato Misira. Ina 'yan kasuwa da suke yin kasuwanci na abaya, jallabiya, na maza da na mata da dai sauran kayayyaki. Ga mai buƙatar yin oda direct daga Egypt, za ku iya yi min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku, wanda za ku fara ɗaukar namban ne tun daga plus ɗin da kuka gani har izuwa nambobin da suka je ƙarshe. Kamfaninmu daban yake da sauran kamfanoni waɗanda suke a Egypt, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari waɗanda suke siya daga kamfani sannan su siyar a shagunansu. To mu koma ɓangaren Mansura Isa. Ita dai Mansura Isa ta bayyana yadda aurenta ya kasance na biyu, ba wai aurenta da Sani Danja ba, domin ta bayyana cewa aurenta da Sani Danja kaddara ce kawai ta raba wannan aure, amma tabbas an sha soyayya a cikin wannan aure, wanda kuma kanku za ku iya fahimtar haka, domin shi aure idan aka ga ya daɗe to tabbas zaman haƙuri ne da kuma soyayya take riƙe wannan auren. Sai dai aurenta na biyu shine ya zo da wani ƙalubale mai matuƙar ban tausayi idan kuka ji abin da ya faru da ita. BBC Hausa ta yi wannan tattaunawa ne tare da ita Mansura Isan, a ɗaya gefen kuma da Fati Muhammad, wanda ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood ɗin. An yi wannan tattaunawa akan zamantakewa aure ne, wanda ake ganin cewa jaruman Kannywood ba sa samun damar yin zaman aure, da zarar ma sun yi auren sai a ga sun fito. Wanda a nan ne Mansura Isa ta kada baki ta ce da dama mutanen da suke auren su ko kuma suke son su ba wai tsakaninsu da Allah suke son su ba, wasu dan kuɗin su suke son su. Da zarar kuma sun shiga daga ciki sai kuma ka ji mazajen nasu suna cewa su daina fim ga baki ɗaya. Ta ce to idan sun daina fim ga baki ɗaya, kuɗin da suke samu a baya ta ya za a yi su samu har ma su bawa mazajen nasu wayanda wasu suke auren su dan kuɗin su. Ta ce su yanzu samun masoyi na gaskiya yana yi musu matuƙar wahala, wanda wani zai zo ya nuna yana son su amma ba tsakani da Allah yake son su ba, wani yana son su ne dan kuɗin su kawai. Ita kwa Fati Muhammad ta ƙara bayani da cewa wani ma ba zai so ka dan kuɗin ba, wani zai so ka ne dan kawai auren sha'awa. Da zarar ya aure ka ya gama amfani da kai sai kawai ya sake ka, wanda hakan ba daidai ba ne. Sannan Fati Muhammad ta ƙara da cewa ba abin da yake ɓata mata rai kamar kallon da ake musu na cewa wai su 'yan shaye-shaye ne. Wannan shine kasafin da ya fi ɓata mata rai wanda mutane suke yi wa 'yan Kannywood ɗin. Ita kuma Mansura Isa a yadda ta bada labarin sabon aurenta da ta yi bayan ta rabu da Sani Danja, wanda shine zai iya baka tausayi idan har ka ji abin da ya faru da ita. Anan ta ce bayan ta rabu da tsohon mijinta ta haɗu da wani dattijo mai hankali wanda take tunanin cewa shi zai zamanto mata komai a rayuwa. A tunaninta ta haɗu da natsatse mai kamala, ashe ba haka bane ba. Yakan yi mata kalaman soyayya masu daɗi wanda yake tafiya da zuciyarta. Aka zo dai aka yi aure, aka ba da sadaki naira miliyan 1. To sai dai tun daga lokacin da aka yi wannan aure, Mansura Isa bata kuma sa mijin nata a idanta ba, wanda ana ɗaura aure ya ce yana da wani kira na gaggawa da aka yi mishi a Legas, don haka zai tafi. To tun daga wannan lokacin sabon mijin nata ya ɓatan damu, ba a sake jinsa ba, ba a sake ganinsa ba. Wanda bayan ta ji shiru ne sai aka bi shi har Legas ɗin inda yake. Sai dai abin da ya faɗa shine zai matuƙar baku mamaki. Da aka yi mishi maganar sabon auren da ya yi na Mansura Isa, sai ya kada baki ya ce to ai shi kwata-kwata ya manta ma ya yi aure ga baki ɗaya, wanda ya bar waɗanda suka je wajen nasa da sakin baki, domin ba su taɓa jin inda aka yi haka ba ko da a fim ɗin. To daga baya dai ya ɗauki takardar saki ya bata kan cewa ya saki Mansura Isa. Tabbas ƙalubale kowa yana shigansa, kuma wannan ƙalubalen da Mansura Isa ta shiga ya kamata mutum ya tausaya mata, ganin cewa ita tsakani da Allah take son ta yi aure ba don wani abu ba. Duk da dai ana yi wa kallon jaruman Kannywood ɗin 'yan iska ko kuma mutanen banza, sai dai idan ka duba salon wasu daga ciki za a iya cewa to da ɗan dama-dama. Sannan daga ƙarshe Mansura Isa ta ce mutanen da suke musu kallon mutanen banza kuma 'yan iska, so tari mutanen banzan da kuma 'yan iskan ba a cikin masana'antar Kannywood wasu suke ba. Wasu 'yan rawar gala ne, wasu kuma 'yan TikTok ne ma gabaki ɗaya. Wanda 'yan TikTok ɗin ma a gaban iyayensa suke yin duk wa'annan baɗalar. Sai dai ta ce ta gode wa Allah da ya zamanto an fahimci cewa su 'yan TikTok ɗin ba wai 'yan fim bane ba, a gidan iyayensu suke dasa kyamara sannan su yi wa kansu bidiyo. Tabbas duk ya mace idan ta ji abin da ya faru da Mansura Isa bayan aurenta da ta yi na fari, zai tausaya mata matuƙa, ganin cewa idan har mace ta fito daga gidan miji to babu wani buƙata da take yi Ganin cewa ta ga ta samu wani mijin wanda za su haɗu su rufa wa juna asiri, wanda ita kuma saɓanin haka ta samu a wannan karan. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon da kuka saurara? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashinmu na comment.